Sauti na huɗu, Musulunci da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tarifin da manzon Allah ya musulunci tarifi ne da ya haɗa da zuciya da harshe da aikin gaɓoɓi. Wannan aikin gaɓoɓi ɗin an sanya hannu ya zamanto ya wakilce su a wannan tarifi. Idan musulmi bai kuɓuta a zuciyarka ba, kai ba musulmi ba ne. Idan bai kuɓuta a harshenka ba, kai ba musulmi ba ne. Idan bai kuɓuta a hannunka ba, kai ba musulmi ba ne. Samun musulmi a daraja ta ɗaya da ta biyu yake yawaita, amma samun musulmi a daraja ta uku zuwa daraja ta 10 ya ƙaranci. Don haka rahamar Ubangiji ta sauka a duniyar musulmi za ta sauka ne akan daraja ta ɗaya da ta biyu. Musulmi da suke akan daraja ta ɗaya da ta biyu, babban hankoronsu shine rahamar Allah ta sauka a gare su ta masu yin musulunci daraja ta 10. Wannan ne mafarkin da duniyar musulmi take a kai. Ko rahamar Ubangiji ta masu yin musulunci a daraja ta uku zai wahala ta samu duniyar musulmi a yau. Dole a ga musibu da fitintinu da bala'o'i sun mamaye duniyar musulmi yadda ba sa tsammani. Da yawan musulmi ba sa ƙauna alheri ga 'yan uwansu musulmi, ba sa son komai ya sami 'yan uwansu musulmi sai sharri. Mutum yana da ci gaba, amma a cikin zukatansu da yawa za ka ga suna ƙin wannan ci gaban, suna masa hassada, suna jin haushin wannan ci gaban. Saboda haka da ya samu wata ɗaukaka sai ka ga ciwon hassada da mugun ƙulli a cikin zukata da ƙeta da ƙiyayya sun taso suna neman sun mamaye zukatansu game da shi. Idan ko suka samu dama, duk inda suka sauka sai sun yi amfani da harshensu wajen dammara shi da rusa shi. Ba kasafai nakan so in ba da misali ba, amma nakan ba da misali da kaina domin shi na fi sani. Allah ne kawai ya san ɗaruruwan ɓata suna da ya zo kunnena daga mutane waɗanda ban yi tsammanin haka da gare su ba. Abin yakan ba da mamaki. Akwai mutanen da za ka ga ka wakilta su kan wani al'amari, amma mafi sauƙin abu shine su ci amana su ƙi isarwa. Na jima dawowa, akwai wani babba a ƙasan nan, nakan ci da wani amintacce na kusa da shi a sanar da wani na dawo, ya ce ai an sanar da wani, ai an yi masa bayani. Bayan wata 9 na haɗu da shi, ca yake da ni, yanzu wata 6 baya kana ƙasan nan? Na ce eh. Na ce to ai an sha sanar da kai cewa na dawo da sauransu. Ya ce wallahi ba wanda ya taɓa gaya mu, ban taɓa ji ba. Ku yi magana kan lamari kaza da lamari kaza. Idan ma sun yi magana da shi sai su sa wani abu da ake cewa ƙwange, a sanya wani kwana a ciki domin lamarin ya lalace. Alhali duk abin da muke magana a kai za ka samu cewa babu maslahata a ciki. Dukkaninta maslaha ce ta addini da musulmi gaba ɗaya. Duk wanda yake da iko ya isar da saƙo da buƙatun wani mumini wajen wani babba a ƙasa bai yi ba, to Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi mummunan tanadi gare shi, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi. Ta'arifin da manzon Allah ya musulunci da Ahlul Baiti shine wannan, kamar yadda muka yi nuni a sautin da ya gabata a cikin Kanzul Ummal ruwaya ta 17, cewa zuciyarka ta kuɓuta daga sharri ga musulmi, ta so musu alheri. A wata ruwaya, ɗayanku baya imani har sai ya so kansa abin da ya so waninsa.
Don haka an riƙi zuciya a cikin sharɗin musulunci. Kenan zuciyar da take da ha'inci, zuciyar da take da munana zato ga musulmi, ba zuciya ce ta musulmi ba, ko da ko ya fi kowa ilimi a duniya. Shi wannan ɓangare ɗin ba ruwansa da malami ne kai ko ba malami ne kai ba, ba ruwansa da kalarka, ba ruwansa da cewa kai Balarabe ne ko ba Balarabe ba, ko Bature ne ko ba Afirke ne, ba ruwansa da cewa kai mai kuɗi ne ko talaka, ba ruwansa da cewa kai namiji ne ko mace. Wannan ɓangare yana tabbatar mana da cewa dole zuciyarka ta tsarkaka, ya zamanto babu gillu, babu hikidu, babu hasadu, babu ujubu, babu kiburu, babu ƙiyayya. Ya zamanto babu mugun ƙuduri, babu ƙyashi, ba hassada, ba ƙeta, ba ƙiyayya, ba fushi da lamarin musulmi da musulunci. Da wannan ne za ka zama musulmi. Duk ta'arifin da aka yi wa musulunci, ta'arifi ne da abin da ya kamata mutum ya kasance ya yi da wanda bai kamata ba kasance ya yi. Sai ya kusanci wanda ya kamata ya yi, ya nisanci wanda bai kamata ba ya yi. Da wannan ne za mu ga ruwayan nan ta tabbata ƙarara cewa an aiko ni ne domin in cika kyawawan halaye. Idan ya kasance babu kyawawan halaye, babu musulunci. Za mu yi ishara da wannan a cikin bayanai masu zuwa. Bayanin da aka yi wa musulunci a kunshe yake cikin ruwayoyi. Ruwayar nan ta Nahjul Balaga, hikima ta 125, za mu ga Amirul Mu'minin Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa musulunci shine miƙa wuya, miƙa wuya shine yaƙini, yaƙini shine gasgatawa, gasgatawa ita ce furci, furci shine bayarwa, bayarwa shine aiki. Wannan kwafi na ta'arifin da manzon rahama, shugaban talikai Muhammad Mustapha sallallahu alaihi wa alihi yi musulunci ne. Lamari ne wanda yake ya ɗori bisa yaƙini da gaskatawa, sannan harshe ya yi furci. Amma abin da zai gaskata cewa abin da ke zuci da harshe daidai ne shine aiki da bayar da aiki. Kenan wanda bai ga aikinsa ba ya daidaita, to akwai alamar tambaya a musuluncinsa. An ci sa'a yana da musulunci daraja ta ɗaya, to za a bar shi a wannan daraja ɗin. Matuƙar a zuciyarsa ya ƙudurce shi musulmi ne, ko da harshe bai gaskata ba, yana da daraja ta ɗaya. Amma ya sani yana kan haɗari, domin wannan abin za a iya zare shi kafin rasuwarsa, ya bar imani saboda ba aiki tare da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.